Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku, musamman ma matasa wanda kullum kuke tambayan ta yaushe ne za a fara yi da ku, ta yaushe ne hukuma za ta tallafa muku. Dala miliyan 172 su ne kuɗin da zai zo ma Niger don tallafa ma matasa, musamman ma wurin noma da kasuwancin noma. Kafin mu yi maganan wannan labari mai muhimmanci ga matasanmu a Nijar gaba ɗaya, sai mu baku da farko labarin da maƙiyan ƙasa ba su bamu, labarin aikin sojawa a kaɗan, abu guda biyu masu muhimmanci. Idan kuna tuna satin da ya huce da sojawa masu kula da hana wasu zarganiya da traffic da yawo da kayan ƙwaya da sauransu suka kama kilo 264 ina ga na cocaine wanda sun hito daga Ghana za a kai su Libya. Kayan ƙwayan nan wanda sun bi ta Benin, sun bi ta Togo, sun bi ta Nigeria, lamun lamun ba a kama su ba, amma da suka shigo Niger aka tsaida su, kilogram 264 ko da uku ne in dai ban manta ba, aka tsaida su a cikin Niger. Ku diba ƙoƙarin da sojawa suke, wai wannan cikin bincike kenan da hana zarganiyan ƙwayoyi da traffic da sauransu. Cikin hana zarganiyan kuma amma bama-bamai da wasu kayan yaƙi.
A Arlit aka kama shi kuma wannan da kuke gani ɗan fashi da makamai wanda ya addabi mutane, musamman ma a hanya ta Arlit Asamak. Sojawanmu suka kama shi, mutum wanda ya addabi duka mutane a wajejen kasuwancin wurin nan.
Ya hana ma 'yan ƙasa zarganiya, ya ɓata kasuwanci, ya ɓata tsaro ma a ƙasa. Wannan cikin ƙoƙari kaɗan wanda sojawanmu suke yi, banda daga baya labari za mu sauko muku na aiki da sojawa da suke na tsaron ƙasa a cikin duka faɗin Nijar. Idan mun dawo bisa dala miliyan 200 wanda za su zo ma Nijar daga bankin BAD, Banque Africaine de Développement, don a kama ma matasa wurin bunƙasa noma da kasuwancin noma. Menene zan mu ce wurin kasuwancin noma? Da farko ita noman zai zamanto a ce kuɗin nan za a riƙa tallafa ma matasa ne gaba ɗaya a cikin faɗin Nijar don a riƙa ba su tallafi su riƙa sayan taki na zamani, kayan aiki ta yi kenan wasu forage da motar na jayo ruwa da hamma ta yi insha Allah mashin mashin da ƙananan motar wanda za su riƙa yin noma da shi. Sannan kuma commercialisation kin shi, kasuwancin kayan noma, transforman su. Yawancin kayan noma mu in mun hiddo ko ma menene, yanda yake haka muke hidda shi. To wannan transformation nan zai zamanto kenan cewa za a yi masana'o'i, za a ba matasa dama a yi musu masana'o'i wanda za a riƙa transforman su. Idan masara ne ko alkama, a riƙa yin gari, a riƙa yin biscuit, a riƙa yin macaroni da sauransu. Idan wasu gyaɗa ne, idan wani abu gyaɗa ana iya yin mai da ita, ana yin abubuwa amma kaman dagen nan wanda har Turai ana hidda shi. Idan kun tuna wasu 'yan sati kawai da suka wuce, shahararren albasan mu ta Galmi aka hito da wani rahoto na cewa gobara ta kama a wurin, sun yi asara kusan miliyan 50 na 'yan kasuwa. Idan kun diba masu noma, musamman ma kayan rani ko legume da ko fruit da sauransu, za ku gani suna nan suna ɓacewa. Wannan matsalan shi shine na cewa ban mu da masana'o'i wanda suke transformers, wanda suke canza kayan noma a yi wani abu da su. Tumatur misali, a yi tumatur na gwangwani, albasa, akwai albasa ta gwangwani idan ba ku sani ba, akwai busasshen albasa. Amma idan wasu tafarnuwa ne, idan komi ne, tattasan nan da muka rena yanda yake da valeur a cikin duniya, an sarrafa shi kuɗi ne da yawa. Wannan shine cikin abun da ake nufi da kasuwancin kayan noma. Sannan kuma kasuwancin kayan noma don a ƙara ma kayan ba ko ma menene na noma, mu yi transformation shi, mu tallafa don a kasuwantar da shi. Sannan kuma abu ne wanda zai ƙara valeur. Program suka ce zai fara nan da wasu 'yan watanni. A nan kira kuma da kuka ne wanda kullum matasa suke. Kullum Niger idan akwai program na kirki, za ku gani an ɗauki matakai na yin wannan aikin. Amma matsalan ba a samun hanyoyi wanda ake kai ma ɗan ƙasa bayanan nan su isa mishi. Sai ku gani ko an je an yi website ko an je an yi wani page a Facebook, an zuba komi da Faransai, komi da Turanci. Idan ORTN kin aka hito bayani, za ku ga ana yin shi duka da Faransai. Idan communique aka hito daga minister kin, ana yin shi duka da Faransai. Ɗan ƙasa baya ma kula. 'Yan Nijar kin mu mun sani na cewa yaren ƙasa ake. Muke fatan hukuma, musamman ma nan muna magana minister na finance da kuma minister na communication da minister kin agriculture, wanda su ne za su kula da wannan aikin. Kuma in akwai wasu minister, minister kin jeunesse zan mu ƙara, ya zamanto cewa an samu kano daban-daban, hanyoyi wanda za a tabbatar da cewa an koya ma 'yan ƙasa, an yi sensibilisation su, a gaya musu.
Ga amfanin da za su samu a programme kin, ga hanyar da za su bi, in bashi ne za a ba su, in tallafi ne za a ba su, su san hanyoyin da za su bi don a jayo hankalinsu. Nijar yau a Afirka nan tamu ta yamma, kuma Afirka ma gaba ɗaya ake magana, mun yi kowa matasa, kuma yanzu ga nan tallafi ya zo don a ba matasa su yi aiki. To muke fatan hukuma ta yi mu'amala da kyau, a ɗauki lokaci a yi sensibilisant matasa, a jayo hankalin matasa da yare na ƙasa, a kuma yi aiki da influencer na ƙasa da yare na ƙasa, Hausan, Zabarmanci, Fulatanci, Tamashakin, Kanurin, duka lankinmu na ƙasa, a bayyana ma mutane. Kuma da fatan wannan program kin zai kai ma mutanen karkara na ƙauye, dan insha Allah dai kam a ce yau a Nijar mun kula da noma, to wallahi arziki zai zo mana na kirki, kuma babu zancen matasanmu su riƙa zaman banza. Muke fatan insha Allah wannan program ya fara kuma ya amfana matasanmu na Nijar maza da mata, dan su ma matasa da kam haƙƙinsu ne su ji an yi da su a wannan tafiya ta refondation. Ƙarshen labarunmu kenan na yau, insha Allah sai kun ji mu da ƙarin bayani, musamman ma cikakken aikin sojawa. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya samu dace.